Saki mata, ku ƙyale su su zauna a gidan da suke gidan auren, ku ƙyale su su zauna. Dalilin da zai sa a fitar da su dalili uku ne. Dalili nawa? Dalilin farko, idan tana habaici, an sake ta, tana zaman idda, domin igiyan aure na kanta, to sai tana yin habaici. Duk wanda ta wuce, ko baban maman miji, ko ɗaya kishiyarta ɗin, ko kuma yaran gida, ta ɗauko kara tana wasa da shi, ta dinga habaici, ni ba kaza ba ne, tana wani kakale kakale, tana neman magana, ko kuma wani ya zo zai wuce mata, sa kafa ta taɗe ta. Kun gane? To waɗannan za a fitar da ita. Wasu suka ce magana na biyu, illa an ya'tina bi fahishatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To mun ji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي.
To kai me kai ka dogon baya yayi nisa ai. Kai
إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
To ka ai To wannan yana magana ne akan wato mata masu idda, masu wato duk macen da aka sake ta, wato a ƙyale ta, ta ƙyale ta ƙara iddanta a cikin gidan mijin da aka sake ta.
واتقوا الله ربكم.
Ko kar ku fitar da ita, wa taqullaha rabbakum, kuma ku ji tsoron Allah, da kai da matan da aka sakan ta ji tsoron Allah.
Zuwa ga malam. Malam, an yi saki ne, mata tana da ciki, sai aka ce wai auren na nan, sai suka ci gaba da zama. Me hukuncin haka?
A'a, idan an yi saki, mata aure, igiyan aure na kanta mana. Duk matan da aka sake ta, in ba ta gama idda ba, igiyan aure na kanta. Shi yasa a dokan musulunci, idan kana da mata guda huɗu, mata nawa? Idan kana da mata guda huɗu, sai ka saki guda ɗaya, da ka saki guda ɗaya ba sauran uku ba, to bai yiwuwa ka ƙara aure har sai wannan ta gama idda. Domin in ka ƙaro wata, matanka sun zama biyar, saboda akwai igiyan aurenka a kanta. A lokacin ko sauran kwana ɗaya ne ta gama iddanta, kana iya cewa wacce na dawo da ke. Za ka iya cewa wato na dawo da ita, na dawo da ita. In ka ce na dawo da ita, to fakat ta komo, ta dayu a wajen Allah da manzansa. Ina fata an gane. Babu wanda ya isa ya ce bata dawo ba. Ina fata an gane. Domin mata suna yin matsaloli da yawa. In miji ya sake su, ala musu da zuwa, in miji ya sake su, sai su ce wai mutum da ya sake mu, duk yadda za a yi mu za mu yi aure. Ina fata an gane. Wannan island ne ya ziyarce mu da kuma Arewa 24. To kaga dole ne, manyan baki ne. Idan miji ya saki mata a ka'idar Islama, to dole ne in dai huɗu ne sai an jira ɗayan ta gama idda kafin ya ƙara aure. Amma idan uku ne, to in ya suka ce in ya ƙara aure, wannan babu laifi. Ina fata an gane.
يا أيها النبي.
Wato ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذا طلقتم النساء.
Idan kuka saki mata, wato wannan mace idan aka saki mata, almuraddu umma, ana mai da al'amarin zuwa ga wato al'umman manzon Allah. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata suka ce ma matan manzon Allah da ya aura, sai suka ce mata idan ya zo wajenki da dare, abin da zaki in zai taba jikinki, wannan da manzon Allah aka yi, sai ki ce mishi a'udhu billahi minka, ina neman tsari gare ka. Ita ta ɗauka wani kalma ne mai daɗi wanda yake so, an shirya mata tuku. Saboda haka shikenan sai ta zo, manzon Allah na zuwa ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari gare ka. Yace kina neman tsari gare ni? Yace to ni tunda kina neman tsari gare ni, sai ya sauwaƙa mata. A doka idan manzon Allah ya sake mata, baya ba za a aure ta ba har dai zai ta koma zuwa ga Allah. Ina fata an gane. Saboda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta zauna wajen shekara wajen kusan 40 da wani abu tana zaune. Ina fata an gane. Saboda haka duka waɗannan da suka yi kalifancin nan duk tana kallo, har da ɗan wato wannan, har da ɗan yarta da aka kashe, Abdullahi bin Zubairu, wannan ɗan yarta da aka kashe aka yanka wuyan shi, yayi gwamna a Makka. To wannan yaron da aka ɗauki kan ma aka kai ma yarta Nana Asma'u, domin ita ne ta kawo ta cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka kawo wannan, ya faɗa ma lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, ya ce ai na ji a gwajen yafen dona, ma'ana kanuwan mama, mai ake kira sunanta? Inna ko? To na ji a wajen inna ta, yar uwa ko kanuwan uwa, yar abun nan, kanuwan uwa ko kanuwan abun nan, yar uwa ko Yar kanuwan uwa ko yar uwa. To me sunanta? Yawa, inna. Yace na ji a wajen innata ta ce wato ɗakin Kaban nan yayi bayani. Ina fata an gane. To wannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kususiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya saki mata babu wanda zai aura. Ɗaya kenan. Na biyu, wata mata kuma manzon Allah ya aure ta. Da ya aure ta, an ce wato jikinta sai aka ga akwai wani ciwo, yana wani ciwo, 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 ciwo haka. Manzon Allah sai ya rabu da ita. Ana ganin ciwon din kamar wato zai transferring, ma'ana zai iya tashi ya taba wani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita. Ina irga muku matan da manzon Allah ya rabu da su ne, ina fata an gane. To da wannan ne malaman fuqaha suka ce idan kana neman aure ka nemi mace, lokacin da zaka nemi aure tana da wani ainihin wato jeji a jikinta, wani tabo, katon tabo a jikinta, amma sai ta ɓoye, ba ta taba nuna maka ba. Kullum sai a zo ku yi hira, ta fesa turare, ba warin tabo, ba warin gyambo, ba warin komai. Ku yi hira da ita, in kun gama hira ka tashi da tafi. To ran da ka aure ta sai ka zo tana kana ganin ta ta zama halak malak naka, sai ka ga wannan babban illa din da yake jikinta. Malamai suka ce kana iya rabuwa da ita, ba za a rubuta maka zunubi ba. Ɗaya kenan. Don haka ku idan aka zo neman aure, duka effect da yake jikinku, wato illan da yake jikinku ko yake kan 'ya'yanku, ku faɗa. Shi yasa kake ganin waɗansu malamai idan aka zo ɗaurin aure sai an yi kakale kakale. To wannan tana da lafiya? Eh, tana da lafiya. Ba HIV? Eh, ba HIV. Ba ciwon hanta? Eh, ba ciwon hanta. Babu ciwon da yake virus ko corona ko Ebola ko Lassa fever? Babu. Sai an tambaya. Eh, babu, lafiya garau take. Kuma yarinyar nan tana da kwali. Wani irin kwali? Eh, ta gama secondary school. Eh, bayan ta gama secondary school tana da haddan Alkur'ani izu 60 ko kuma izu 10. Kwalitin da sai an faɗa. Kuma yarinyar nan mun shaida ta, wato yarinyar nan mutum mai kirki ne. Kafin na ɗaura aure ana siga haka, ina fata an gane. Amma ko an zo ma ka ɗaura ba yi waɗannan ba ma babu laifi, amma a yi wannan ma shari'a wanda kuka ga suna yi kar ku zarge su, ina fata an gane, saboda gudun duniya. Domin shi mijin ma za a tambaya. An sha yin aure ba mutumin kirki ba, wata sai an zo an ɗaura auren kila ɓarawo ne, ba a yi bincike ba, an ji sai an zo an ɗaura, kuma daga bayan an zo an gani igiyan aure na hannunsa, in ya ga dama ba zai saki matarsa ne, ina fata an gane. Ba ka iya zuwa ka ce a saki mace, sai dai alkali a kotu shi ke da hurumin, wanda yake da hurumin shari'a shi ke da hurumin ya ce mata an sake ta, ina fata an gane. Shi yasa duk bala'in da mutum zai yi da matarsa, in aka kai kotu sai kotu su ce to mun baka biko, ka je ka mata biko. Yaya ake yin biko? Shine zawarci zaka zo mata da shi. Da lokacin da kake neman ta, wani wata mata in mai kwaɗayi ne sai an kawo mata tsirai saboda hira, ko balangu ko kilishi ana ci, kuma an kawo mata tana godiya, tana aika loman kilishi ɗaya tana godewa, sai ta dinga tuna ka. To daga nan sai ka ga duk samari sauran sai ta share su, sai ta ce wannan yana kawo kilishi, ko don kilishi ma za ta aure ka. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce idan mata wato in zaka zo hira wajenta, ba ku gani yadda ake bikon mace lokacin da kake neman mace. Yanzu da mace za ta ce kana lokacin da kake neman ta kana ɓare-ɓare kana zumuɗi, sai ta ce yau kace me kike so? Ta ce ba abin da nake so banda damin rake. Za ka kawo ko ba za ka kawo ba? To amma idan zama ya zo ya zama da yawa, aka saba aka saba yau da gobe, in ta ce rake ma take so ya so mata, na ki cika shagin kwaɗayi, kaga zama an saba, ina fata an gane. To wannan rarrashin da kai lokacin da kake neman ta, to irin rarrashin ne ake yin biko, shine sunan shi biko kenan, ina fata an gane. To a taƙaice dai, idan mata aka sake ta, a ko tana da ciki ko bata da ciki, za ta iya zaunawa a gidan mijin, ta zauna sai ta gama wata 3 dur. Idan mai jini a kowane wata in tana yin jini kenan a kowane wata, akwai matan da kowane wata sai ta yi jini sau biyu. Mata mai yin jini sau biyu a wata, ita wannan iddanta baya wuce kwana 56, ina fata an gane. A kowane wata tana yin jini sau biyu, to iddanta kwana 56 an gama. Amma a matan da take yin jini kowane wata, to ita ne jininta ita ne take yin wata 3 tucur. Matan da kuma aka aure ta ne sagirihinna, wato saboda kankantanta, wato bata fara period ba, bata fara haila ba, aka ɗaura mata aure, to in an sake ta ita ma wata 3 dundur. Matan da take an aure ta amma sai ta girma kuma haila ya ɗauke, ba likitoci sun faɗa yana ɗaukewa ba? To idan haila ya ɗauke saboda likibirhin saboda girmanta, to ita ma iddanta wata 3 dundur, ina fata an gane. To sai aka zo hawalun nisa, wato kashe-kashen mata. Akwai matan da ita ba ta yin haila ma kwata-kwata, haɓo take yi, haɓo take yi. Akwai matan da kwata-kwata ita ba ta haɓon ma, Ita farcenta ne kawai za ka ga sun kumbura, sun yi jajaye. Wannan alaman shine ita ba ta haila, ba ta bleeding, amma za ta ga farcenta wannan ya kumbura, ya yi jazir, to alaman tana haila kenan. Ina fata an gane. Akwai matan da ita ba ta haila, ba ta haɓo, ba ta haila ta hannu, idanunta ne zai jajaye wannan. To amma malamai sun tafi cewa mafi yawan mata a duniya wanda suke haila sun fi yawa. Wannan ana samu jifa-jifa. Akwai matan da ma idan suna shayarwa kwata-kwata ma ba sa haila. Akwai matan da tana fara haila, tana ganin jinin hailanta, to za ta ɗauki ciki kuma, wato ta yaye kenan. Amma in tana shayar da yaro ba ta haila kwata-kwata. Haka kuma idan mata tana da ciki ba za ta yi haila ba. Akwai matan da in tana da ciki za ta dinga ganin jini wani lokaci wani lokaci za ta dinga zuwa, amma tana wannan tana iya zuwa wajen mutanen gynecology ta je ta samu ilimi a wurin domin su bata. To wannan kashe-kashe da aka yi magana akan masu haila, idan mata aka sake ta, ko tana da ɗa ko bata da ɗa, ko tana da ciki ko bata da ciki, a ƙa'idar Islama, a inda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ta zauna a gidan mijin.
وأحصوا العدة.
Wa ahsul idda, wato ku yi lissafin iddan ku, ta zauna a cikin gidan mijin. Kai ne kuma mai gidan, saboda igiyan aurenka na kai, bata ƙare iddanta ba, bata ƙare kwanakin iddan ba. Kai ne zaka kawo mata ci da sha da sabulu, a'a, da ainihin Clean Omo, a'a, Sunlight Omo, a'a, Lux na wanka ko cream na shafawa, irin dai abin da zaka entertainment nata. Babu laifi dan kuɗin cefe ne ka bata. Malamai abin da suka yi maganganu na wasu kwalwa an faɗa ko wuce, suka ce to a nan idan ɗakin ku biyu ne da ita, malamai suka ce idan gidan ku biyu ne da ita, to malamai suka ce dole ka fita daga ɗakin sai ka koma wani ɗaki. Idan babu ɗaki, to ka fita daga gidan ka je masallaci ka dinga kwana. Amma masallacin mu yanzu ai rufewa ake saboda in ta'adda. In ka bar masallaci wani sai je ya saka muku bom a ciki, ko ba ka ba ne? Shaidanu sun yawa a duniya, domin alamomin tashin kiyama ne. An tambayi manzon Allah, ya ce inna biha min qarni shaytan, sai nuna wato gabacin Saudi Arabia, sai ya ce inna biha qarni shaitan, ya ce wannan suna tattare da kahon shaidan. Kai ka san kuwa akwai ta'addanci a wurin ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam, fitina za ta fara ne wato daga burjin duniya, gabacin Saudiya. Daga wurin ne masifan da za a fara kunnota shine zai kewaye duniya masifa. Allah ya sa ba ma daga ciki kuma Allah ya kare mu. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mata da take in aka sake ta, ta zauna a ciki, kai ne feeding ɗinta, kai ne komai nata. Amma sharaɗin inda za a kore ta ta bar gidan, to ga sharaɗin shine la
واتقوا الله ربكم.
Ita kuma idan tana iddan nan ta ji tsoron Allah, kar ta dinga buga waya ta ce, "Ah, hello, ba ka ji na ne kwana biyu, aure na ba ya mutu." Billahi lazim, to yaya yanzu gani na ina gidan da ni ma ina nan kawai matsiyaci, na rabu da shi ma na huta. Amma to a ina kike zaune? A in zo ne. Ya ce a aya idan bai kare ba, ina gidan shi. Ko kuma bari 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 ka bari kawai an jima ka kira ne da dare. Shi kuma ya zo ya dan zauna a gefe, madalla. Saboda haka in ka zo ka dan zauna a gefe, ka dan zauna a gefe kana zaune, ita kuma wannan mata sai ta zama ta yi wannan, sai ka ga matan, wato sai ka ga matan ta zo ta yi me yake da suna, sai kaga tana magana da wani, kai mijin na nan, kaga kishi zai motsa. To shine wato kun zo da ta zo da wani alfasha, mijin tana tada tana hurting
لا تخرجوهن من بيوتهن.
Allah ya ce kar ku fitar da su.
ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ba za ku fitar da su ba, wato sai sun zo da alfasha bayyananne, ji Allah.
تلك حدود الله.
Allah ya ce waɗannan dokoki ba dokan kowa ba ne. Mata an sake ta ta zauna a gidan miji ta ƙara iddanta. In ta ƙara iddan nan ma, wato wa tilka hududullahi, dokokin Allah ne. Bari ku ji wani abu in faɗa ko an wuce. Idan an saki mata a dokar Islama, in an saki mata, idan ta ƙare iddan baka mai da ita ba, an ce to lokacin da take iddan nan ga formulan da malamai suka bayar, ga formula. Kila matan da aka saka ita kazaban mata ne, kaza wata mata gaganta, la ilaha illallah, injin markaɗe ya ga kullun wake, ga kullun gyaɗa, ga kullun kaza a birkice kullun yake, ko injin block zaka je ka gan shi da dattin bakin mai. To wata matan haka zaka ganta, haƙorinta ma in za ta yi dariya ga miyan kuka, ga shambo ya makale a ta nan, Ga kubewa ya makale a tanan, in za ta yi da dariya, ina na mu duka ya samu alewa. Kuma banda ita ma matan don ta baka haushi, sai ta je ta samu alewa mai kala mai rinar da harce kawai, sai ka ga ka zo mai gidan ka, sai ta ma dariya, ha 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 ha, sai harshen da kuma ya ja, sai ka tana baka haushi mutumin mere wallahi basket kawai kana jin wani haushi. Ba ta goge haƙorinta ba, ta bar haƙorin da duk datti. Sa'annan na biyu, wata matan in kana ka aure ta, wai ita tunda an riga an aure ta, ita wa free, tunda ita ne take da kai, ba wani abu, sai ta bar kanta kamar gidan tsuntsu, ba kitso ba tsafta. Kowane sati ana so ki dinga yin kitso. Ana in ba za ki je gidan kitson ba, a samu mai kitso ki biya ta ta zo gidanki ta miki kitso. Ina fata an gane. Manya yanzu in za musu aski, ba ɗauko wanzami suke zuwa ya zo gida ya ma wanzamin aski ba, me yankan farce ya zo gida ya ba, to a biya shi mana, a biya shi ya zo. In kai ka ce ba za ta fita ta je kitson ba, akwai domin gidan kitso akwai gulma. In kana so ka ji gulma, ba ɗaɗɗai ne gidan kitson da ba a gulma. Ba wai ba akwai wanda ba a yi, amma mafi yawa 100% ana gulma. Daga wurin ne in aka zo layi layi, in an je kai ya ai mun ji wance ai ta yi kaza, nan ne za a dinga shirya tukku da a shirya balbalin bala'i, ana shirya. In aka haɗa wani bala'i, matanka tana dawowa lafiya kalau, kawai sai kaga ta tsumbar baki, ka ce haba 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 ladidi nga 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 nga, sai kaga ta yi haka. Kai ka rasa bala'i, ashe an kunna bala'i a gidan kitso. An je an tunna, an zuga ta, an ce ai mun ga mijinki, ai mun ga mijinki da wancan yana magana. Sai ta ce yana magana da waye? A waje ba za ka nuna ba damuwa. Ta ce to ai namiji mai mata huɗu ne. Kaga ta shiru ba damuwa. To in ta dawo, maimakon ta dawo ɗin nan ta rarrashe shi, ta masa kamar yadda matan sabai, "Hello sir, what's your problem? What do you eat, sir? Menene menene?" Ta yi mishi wannan, ta lallashe shi, ta ba shi abinci, ya gama ci. Sai in ana soyayya, sai ta ce, sai ta riƙe hannunsa haka, ta ce, "Kai mai gida, wallahi ina son maka tambaya, amma ba yau ba dai, amma ni ka ce ka bani izini in maka." To tunda ana soyayya, ga ana topping, yana dan cin wani abu, za ka mishi tambaya, kaga lokacin zuciyarsa a kwance ke. Ina fata an gane. Sai ta ce, "Mai gida, ina so zan tambaye ka." To tambaye ni. In ya ce a not now, ba yanzu ba, to ki bari, kai ki damu, ki kulle, ki ce Allah na roƙe ka kar ka yi abin da ha ba ku ji tarihin wannan, na ba ku tarihin nan ba, matan Annabi Ibrahim, matan Annabi Ibrahim Saratu mana. Lokacin da Hajara aka bata bed rest, aka bata, Annabi Ibrahim ya ce to tunda yanzu kin ga Hajara na mun samu, an samu, ta samu ciki, kuma da take taya ki aiki, yanzu tunda ta samu bed rest mana, ta daina miki aiki. Sai Hajara, Nana Saratu sai ta yaka, "Ok, house girl na ni na baka ita, kuma yanzu zaka ce wata daina aiki, wato ni aiki ya dawo kaina jaka jaka kenan." Sai ta ce, "Shaidan kar ya yi rinjaye a kaina, ya Allah na roƙe ka, Allah kar ka sa shaidan ya yi rinjaye a kaina, Allah kore min wannan." Ta sake kuma ta ji wannan kishi ya murɗe ta, ya murɗe ta. Sai ta ce ta mai Annabi Ibrahim maganganu masu daɗi ta mishi. Ku samu littafi Albidaya wa Nihaya, za ku ji maganganun da ban zuba a cikin nan ba. Kun gane ko? Yana da wajen volume 20 ne, yana da karatu sosai a littafin, kuma littafin Ibnu Kasir ne. Duk kakale kakalen ka, Ibnu Kasir malamin sunna ne. Ka san akwai wani sai ka gama ce kai wannan ra'ihi ne, to ba ra'ihi ba ne, billahi lazi. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da aka sake ta, ta zauna a cikin gidan ta ƙare iddanta, to ta dinga yin kitso, ta yi kwalliya, ta dinga ɗauke mishi hankali. In mai gidan ya gani sai da Allah na dawo da ke. Ta ce a to ai Qur'ani ya ce a aje mutane guda biyu su zama shaida, domin in ba ku sa shaidu ba za a zo a ce kana dadaro da ita, ka sake ta kuma ta faɗa ma mutane, amma kuma tana dadaro. Amma in ka ce ka sa shaidu guda biyu, in ka sa shaidu guda biyu ka dawo da ita, in ka sake ta shaidu guda biyu, in ka dawo da ita shaidu guda biyu, shaidun kuma mutanen kirki ba masu surutu ba. Ta ai da ya zo majalisa ya ce ha ha ha, ai muka gaje muka ga yau, sai tura hulansa ya ce jiya an banzan ya saki matansa fa. A majalisa kenan zai hira sai ya faɗa ka. To ka sa mutumin kirki wanda ko ya ji ana wani labari sai kamar bai ji ba, kamar yanzu yake jin labari. Ina fata an gane. To wannan a taƙaice dai, idan an saki mata, kada ku yi zuciya ku ce mu ma muna da gidan iyayenmu, bari mu tashi mu bar gida, aha mu yanzu a gaya mana tsiya. Sai a je a kawo Hilux ko a je a kawo kutufale, wato mota pickup ɗin mai ɗaukan itace. Sai ka ga mata da ainihin Mitsubishi ko abun nan mai sunanta Datsun, Datsun shari ne ko Datsun sheri ko me haka suke rubutawa bayanta, Datsun. Sai ka ga mata kawai ta zo ta buɗe baya ta an ladda ana ta ɗiban su gado ne, su kujeru ne, su abun nan stool stool, an lallata a mota. Ta ranar ma ba lullubi, ɗamara take sha. Eh, ba lulluɓe, ɗamara take sha. Bala'i kenan. Ka taba ta yi bala'i da ita, ko sannu kashe mata in kai wasa sai ta ce ban ga dama ba.
Ban ga dama ba. To sai ta lafta kaya a mota, ta lafta kawai a ce yaya ki haƙuri ki gama idda mana. Ina mu ba matsiyata ba ne, mu ba matsiyata ba ne, Allah ya sa dai mu muna da gata. Da haka uwan ma sai ta ce, uwarta sai ta ce tashi ki bar gidan, bar gidan. To ke baba ba haka ake yi wa baba. Baba.
تلك حدود الله.
Sake maimaitawa baba ta ji.
وتلك حدود الله.
Allah ce zama a gidan nan mata ta ƙare iddan nan, wa tilka hududullahi, dokoki ne na Allah in ji Allah.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Da matan da yar da matan da mijin da uban miji da danginta, Allah sai ya ce wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah,
فقد ظلم نفسه.
Ya zalunci kanshi.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Kai da aka sake ki, kai mijin, in kun zo rabuwa da mata kar ku yi uwa ka ubanka, domin wata sai an yi tsine tsine, an yi ɗura ashar, an yi tona asiri. Allah ya ce ba ku sani ba, la tadari la Allah yuhdisu ba da zalika amra, ba ku sani ba Allah zai farar da wani al'amari. Sai da ana gaba, sai kuma dan cikin lokacin within, kamar yadda kuke cewa tsuntsun soyayya ne yana tashi ya koma nan, so tsuntsun soyayya dama ya tashi bai ji ya sauka kan kowa ba, tunda ai ba saka ba, dama yana bakin teku, in ya ƙara gaba zai duniya teku, to tsuntsun sai sake dawowa kan mai gidan. In ya dawo to kaga zaka ga an fara kuma, to da Allah ke haƙuri, to sai ta zo cikin ƙawayenta sai ta ce ba ni hannu, sai haka ba ni mana ka gani. An yi haka sai ta ce ma ƙawaye, sai ta ce wai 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 da ya gani wai yana cewa wai wallahi bai san lokacin da ya sake ni ba, wallahi tallahi shi yana ganin asiri ne ma aka masa, shi yana gani wallahi bai san lokacin da ya sake ni ba, wai in koma. To ɗaya in aka samu ƙawa shaidaniya sai ta ce kaki koma, kaki koma, bar shi. Ko kuma in aka samu mugayen ƙawaye sai ta ce wallahi tallahi karki za ki koma. Ɗaya sai ta bada shawara ta ce a za ki koma, amma ki waina shi, ki waina shi. Sai ya zo buga waya, hello, kina gida ne? Eh, ina gida. Ko sa abin da za ta mishi? Eh, in faɗa ko in bari? Ita ce to kaɗan zo nan da minti 30. To kafin minti 30 nan dama ai ta gama idda ko, sai ta maza maza sai ta gaya ma bazawarin ta ɗayan, sai ta ce i sauri ka zo ƙofar gida, i sauri yanzu yanzu na ina son ganka. Shi kuma barbare sabon sabon shiga barawo da sallama, wai barawo ya zo zai sata, ya ce assalamu alaikum, na zo sata. To in ta buga masa waya, wannan tsohon mijin kuma zai zo. In ya zo zai ga da babur ko da mashin ko da keke ko da kafa yana tsaye a wajen. Da ya zo kuma da gangan sai ta dan fito, ina kwana, lafiya kalau, ta dan riƙe wani abu kuma tana wasa hakan nan, tana wani hakan nan. Ana haka ko? To bayan ana haka sai waccan kuma wanda ake so a mai da shi sai ya zo fuyun fuyun fuyun, yana zuwa kai sai haka. Wallahi ko ya ganga ke a raba ci gaba da Qur'ani, bar nan ka fai ci gaba da Qur'ani mun da muke.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ce babu wata al'umma da za mu gaggauta wato hallakar da ita, kuma babu al'umma da in ajalinta ya zo wato za mu jinkirta mata.
ثم أرسلنا رسلنا.
Wannan muna cikin suratul mu'minun, mun dawo asalin surar mu ne. Kuna ganewa ko? Sai kace me?
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Allah ya ce sa'an nan sai muka bi manzannin da muka baku labari mun yi shaidin su. Ba mun baku labari je ba, sakaraha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha far'a ka'annahum a'jazu nakalin kawiya fa hal tara lahum min baqiya. Ai mun baku labari je ko? Mun baku labari yadda aka yi shaidin din su, aka mai da su wato aka daka musu tsawa.
وجعلها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
A arama tun da muka fara karatun nan ba mu samu kisa Annabi Lut babba ba, ko mun samu? To da wannan ka bari sai kisosin da muka samu. Wa abin da ya karanta ya faɗa ya ce a gaya wa fasara muku, ya ce wa an ƙarna alaihim hijara.
وجعلناها عاليها.
Wato sai muka mai da ƙasan wato upside down.
سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Wato sai muka kamar in masa tana tuya masa, kaga in nan ya gasu za a sake juya shi baya ko?
To haka ƙasan Sodoma aka yi masa. Wannan dai abin da yake so a faɗa kenan, yana so ya ja ni wani karatu.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Allah ya ce sa'an nan wato muka bi da su wato da waɗansu manzanni. In an halakar da waɗannan manzon ya gama, domin kamar Annabi Hudu da Annabi Nuhu, Ibnu Kasir da Ɗabari sun tafi cewa ƙarni ɗaya ne. Ƙarni ɗayan nan shine shekara 100 a addinin Islama. In an ce ƙarni ɗaya, to shekara 100 ake yi. Kun gane ko? Haka nan kuma kisan da muka karanta tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adamu, sanda aka kai ƙarni 10, shekara 1000 kenan, shekara 1000 aka yi. Ina fata an gane. Kafin na aka haifi Annabi Nuhu, ƙasa ta fara birkicewa, suna bautan Wudan aka yi. To tsakanin Annabi Nuhu sai Annabi Hudu, ina fata an gane. In za ku kalli jerin ayoyin a cikin Alƙur'ani, amma a wannan sura Muminin, ku da kuke bibiya na kuna kallo karatu, za ku gani cewa ba a kira sunan Annabi Hudu ba. Amma na yi amfani ne da manya-manyan malamai na duniya suka ce in ka duba isa a Arafi, da aka gama kisan Annabi Nuhu, ba wanda aka kawo kisan shi. Idan ka je ka samu kisa Suratul Hudu, wata daga Suratul Yunusa sai Suratul Hudu sai Suratul Yusuf ko? To daga a Suratul Yusuf Hudu din da aka koro kisan Annabi Nuhu da aka gama, ba wanda aka kawo kisan shi sai Annabi Hudu. To a nan kuma sai aka ƙi faɗan sunan shi. To sai malamai suka ce, suka ba da dama, suka ce kawai Annabi Hudu ne. Ina fata an gane. To da wannan nima abin da na yi amfani da shi cewa jerin ayoyin na duba, to da haka Annabi Hudun ne. Da haka ma Annabi Hudun ne ma suka yi magana a ciki inda za a fassara ayoyin. To amma shine Allah yake cewa sai muka bi
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Sai muka bi su wato da manzanni. In muka kawo wannan manzo, mutane suka saba, sai mu hallakar da mutanen. In mun hallakar, manzon in ya gama zamanin shi ya rasu ya tafi, sai kuma a sake kawo wani manzo. Haka aka riƙa yi, haka aka riƙa yi, in ji Allah.
كلما جاء أمة رسولها كذبوا.
Allah ya ce a kada ku yi mamaki don an karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kazzabuka, in har sun karyata ka.
وإن كذبوك.
Ai har manzon Allah, har in Qurayshawan Makka sun karyata ka.
فقد كذب قبلهم، فقد كذب الرسل من قبلكم.
Ai manzannin da suka gabata kafin kai zuwan ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an karyata shi. Don haka kada ka damu. To shine a nan yake cewa
كلما جاء أمة رسولها كذبوا.
Dukkan manzon da ya zo wato al'umma sai sun karyata shi.
وأتبعنا بعضهم بعضا.
Allah ya ce sai mu bi da su wato shashi ga shashi, sai mu bi da su wato da azaba.
وجعلناهم أحاديث.
In mun halakar da su, waje Allahum hadis, sai mu mai da su wato su zama history, wato sai su zama tarihi. Wato in mun halakar da su, kaga da aka halakar da mutanen Sodoma, kaga ya zama tarihi. Da aka halakar da mutanen Annabi Nuhu, in ana karanta labari ya zama tarihi. Da aka halakar da mutanen Aika, su kuma zufa aka turo musu. Kai, in Allah yana so in maganin ka, wallahi ba wahala. Zufa aka turo, har dabbobi zufa suke ji, har dabba. Mutane kawai da aka tashi sai Allah ya kunna, sai ya sa girgije a waje, ventilation, wato fitan bayan garin kenan. Amma cikin garin wayo, in kana fifita ƙara bala'i, in ka bari bala'i, in ka ƙara, in ka fifita bala'i, in ka ci riga bala'i. Kawai sai Allah ya sai kunna, sai ya sa iska. Wannan iskar da Allah ya rantsuwa da shin nan, wa zariyati zarwa. Allah ya ce ina rantsuwa da iska, wa zariyati zarwa, ina rantsuwa da iska wacce take shiƙar da rairayi, in ta koro wari sai ka ji wari.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم.
To ga faifayin na ya ɗauko, sai ce lokacin yayin da suka ga wato ariban, wato da suka ga girgije ta ɗauki nauyin ruwa, domin girgije shi ke ɗaukar nauyin ruwa, mala'iku suke operating. Lita nawa za a saukar ma Najeriya? A'a, ba Najeriya ba, state Kano lita nawa za a saukar mata? A'a, Bauchi State lita nawa za? A'a, Lagos ne? A'a, Port Harcourt ne? A'a, kaza. Duk da yan scientists sun yi ƙoƙari maganganu cewa daga teku ne take sake, har sun yi suna practical a makaranta. Kana karatu za ka ga an rufe, an kunna wuta a cikin tukunya, in an kunna a karkashi, in an yi boiling, in ruwa ya tafasa ya tafasa, to zai taba jikin murfin kwano. To in ya taba murfin kwano, in ka daga za ka ga ruwa na zuba. Suka ce teku ne idan ta yi balbalin bala'i. Amma wannan sai in mu samu lokaci sai mu shiga geography, sai mu shiga abin nan wato science na arbi, sai ku ji shi yadda Allah madaukakin sarki ya yi bayani. Muna fata Allah ya muku albarka. To wannan ka dawo karatunmu na nan.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ai mun ji shi Allah ramma.
ثم أرسلنا رسلنا تترى. كلما جاء أمة الرسول كذبوا.
Allah ya ce dukkan manzon da ya zo sai sun karyata shi.
فأتبع بعضهم بعضا.
Wato ku duba ba manzon Allah a mutanen Makka Qurayshawa, wallahi amin suka saka mishi, ma'anan amin amincacce. Hatta wanda ba musulmi ba suna bashi ajiya, Yahud suna bashi ajiya. Manzon Allah don ya koya ma mutane halinsa yana da kyau, wallahi har wajen ba Yahude, ga musulmai amma ba zai je karɓi bashi a wajen su ba, sai ya je wajen ba Yahude ya karɓi bashi. Yana so ya nuna muku ku zauna da wanda ba musulmai ba ku yi mu'amala. Ni manzon Allah wanda Allah ya aike ni, ga yadda ne mu'amala da su. Kana tsammani in ya ce Sayyidina Abubakar ya kawo kono ba zai kawo mishi ba? Sayyidina Usman in ya ce ya kawo kono ba zai kawo mishi ba? Abun nan menene, Abdurrahman bin Auf kono ba zai kawo mishi ba? Da mai kuɗi ba ne. To amma ya tashi sai ya je ya kai, har da jingina yake bayarwa in zai karɓa. Ana so a nuna muku darasi ne, ba wai
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
To wannan ayan an ce ya sauka ne wani mutum ne, wato aikin shi ambush, ambashul kubur. Shi sana'an wannan mutumin da ayan alaran da ya jan nan, aikinsa shi kawai in kin mutu a anguwa, wayo la ilaha illallah, wance ta rasu, wane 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 ya rasu, sai ya zo da shi a yi sallah a yi komai. In an je an binne ka, an yi burial, an gama binne ka a kabari, an maka jinaza mai kyau, kawai dare sai ya zagayo, sai je tone kabarin, sai ya cire likafaninka. Ya kai shekara 7 yana yin wannan business din. In yi cire sai je rina, sai je sayar ma, ya mai da shi a saka, sai je sayar a wani wuri kuma sai a saya. Aiki shi yake da shi yake cin abinci, da shi yake cin ma yara matarsa suke cin abinci, haram yake ci. To nan da za a wun za ta zama DN kawai an binne wata budurwa Balarabiya, ba Black Africa ba ko Black Negro ba, a'a, a wannan ita yar Balarabiya ce aka binne. An binne ta kyakkyawa. Kasa akwai mutumin da in ya mutu za ka gan shi kamar yana murmushi, amma malamai suka ce ko mace ta yi kitson gayu idan ta rasu, to ku warware kitson. Shi yasa muke ce mai 'yan mata masu fixing, masu sa attachment, sai su ɗan ƙara da gashi sai su yi, ko kuma masu ɗauko ɗungurungun su ɗauko gashin su saka. To in sun mutu fa ba za a binne ba fa, sai an cire, sai an tsefe wannan, an raba shi, an tsefe, don ukuba ne kuka binne ta da shi. Za a yi mata tambaya, haka kika ga muka halice ki, kin shiga sahun yan wuta. To sai a kunce maza maza don a fitar da ita daga sahun yan wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in gaya muku siffan yan wuta, in ko bana nan ko bana duniya, inda kuka gansu ko za ku ce eh, yan wuta ne. In gaya muku siffan? Sahabbai suka ce eh. In faɗa muku? A wallahi na faɗa ba za ku kiyaye ba, ba za ku gara bar gaya na kai abu na arama. Me kace? Na ni na manta ba.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya oke, ashe muna labarin wancan ambushin kuburu mai buɗe makabarta. To sai ya buɗe, yana budewa kawai sai ga wannan Balarabiyan, wato jar fatan, yana ganin ta sai ya cire likafani. Kaga ka san ba a mu musulmai in ana burial, wato in za a sa mana likafani, ya kamata wata rana na taba yin last 5 years da ya wuce, shekara 5, mun yada wani agaji muka kwantar da shi, muna gwada yadda ake da likafani ake nadewa domin mata su iya ko muka yi. To amma matsalan da muka samu, ku ɗaliban sai suka koma suna zolayen ɗan agajin, wai gawa, sannu gawa, sannu gawa. Ni shi ɗan agajin ya zo ya gaya min, ya ce malam, kaga ka yi practical da ni, amma mutane in sun gani sai su ce gawa gawa. To sai na ce to bari ƙara yi ba. Eh, ku yadda ba za ku sake yi ba, to sai mu yi practical. Ana so kowane mata ta iya wankan gawa. Ku mata kuna da matsala wasu, amma ba ku da matsala. To bari in faɗa yanzu, mata za ka ji tana cewa la ilaha illallah, wallahi tallahi me for you, wallahi tallahi me and you, wallahi kawai daga ni kawai kan kat in ba kai bari jiya. To na rantse da wanda yake busa numfashi, da za ka mutu, da za ka mutu a sa ka a ɗaki, za ka yi kwanan keso wanda Hausawa suke faɗa, a sa ka a ɗaki a ɗaura ma takobi saboda ciki mutum kare ya ci gaba da tashi. To idan da za a sa ka a ɗaki a ce to yanzu babu wanda muke ga yake so sai wance, suna good time da ita, inda za a kama ɗaki a kulle ta waje, a sa kwaɗo a aje ɓera kawai, idan ya zo in ɓera ya yi cuku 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 kuma duhu, in ya shuku shuku za ta ce ya farka, la ilaha illallah. Son gaskiya ba ku san mata, wata matan ma tsaban kai namiji tsaban shi sa ake nuna muku duniyan nan bai kai fifike sauro ba. Duniya rudu ne. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A Aya idan ka yarda don matarka ka daina aikin Allah. A wannan aya in kika yarda mata don mijinki kika daina aikin Allah. A wannan aya don ya'ya kika daina aikin Allah. A wannan aya ko don mata, ya'ya mata kika daina aikin Allah, kin yi a banza. Babu wani wanda za ta je kabari ta raka ki ta je ta zauna da ke a kabari. Ina fata an gane. Saboda haka a yi hatara, a kiyaye dokoki. Ba ni faifayin mu ji.
بعض
Ok, kana magana can ne? To sai na karasa kisan, shi yasa ba na son ɗauko kisa ai. Saboda haka sai wannan mutumin yana buɗe wannan, da ya cire kayanta, ya cire kayanta ta zama tumbur. Ba a sa mutum a kabari ko da rediyo ko da ainihin handset ko kuma ainihin da kuɗi, wai kuɗin kashewa. To kai in lahira ma za a je da kuɗin, kai an gaya ma kuɗin Najeriya suke kashewa a lahira? Ya kamata tun da an je wata ƙasa ne, wata wurin yankin, in ma za ka yi a ƙwaƙwalwa, a psychology ma, a psychology kai ka kaddara, to in ma lahira, ai lahira wani wuri ne daban. To ya kamata sai ka nemo kuɗin lahira, ba wai kuɗin Najeriya za ka ɗauka ka saka mishi ba. Pocket money zai kashe. Waɗansu fa wallahi sai ka ga an saka abubuwan alatu, har rediyo, wai zai je ji labaru. Labaru kaga sha duka kenan, ba ma wa'azi ba, labaru. To bari ku ji wani abu. Yana buɗe ta, da ya cire kayanta sai ya sadu da ita. Da ya sadu da ita sai ya barta ba a gaban kabarin, sai ya ɗauki kaya, zai mayafin abin nan alawayo zai tafi. Ya fara tafiya sai ta ce, sai kawai Allah ya dawo mata da murya. Da ya dawo mata da murya sai ta yi magana, ta ce, wane, haba bawan Allah, bawan Allah, yanzu ka zo ka tone ni, an mini tsarki, an mini wanka, na shiga cikin tsarki da tsafta da alwala, domin har da alwala ake ma mutum ai, da alwala na shiga cikin kabari, kuma an sa mini sutura, an rufe jikina, amma wani ka zo ka tone ni, ka bar ni tsirara. Wani bayan ka yi haka ka saka min najasa, sannan kuma ka bar ni a fili, ba kama mai da ni ko cikin kabari ba. Sai ta yi shiru da bakinta. Ai sai kiɗi mai, sai jiki ya fara makyarkyata, kar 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 kar, sai ya tura, ya tura kabari, ya mai da kayan, ya mai da kayan mai ki daukawa, ya tura. Shine sai ya tashi sai ya tafi wajen Sayyidina Abubakar. Ya ce, Sayyidina Abubakar, na yi zunubi, amma ka kai ni, ka mini iso in je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba a zuwa kai tsaye a ji a gan shi. Bari in wata rana ina nan zan gaya muku su waye da waye suke zama kusa da shi kafin ka je ka gan shi. Amma manzon Allah very simple, saboda yana da sauƙi, in ka zo kawai zai ce a ƙyale ka ka zo. Akwai wani mutum da yake bin bayan manzon Allah da takobi a jikin Ka'aba, yana bin manzon Allah zai burma wa manzon Allah wuka. Ana dawafi, rabbana atina fid dunya, aka yi round, first round aka zagaya, yana timing inda kawai zai burma ma manzon Allah takobi. Amma a yanzu a doka ne na Saudi Arabia ba a shiga da makami. In kun shiga ma suna da kyamara za su ganka. Ina fata an gane. A tayi ne wannan magana wani ya ce a ina magana a da ne, zamanin da su ba hanawa. Saboda haka sai ya zo ya sake, sai ya cire takobin, yana shiri zai buga ma, zai saka ma manzon Allah. An yi poison din wato takobin, zai burma ma manzon Allah wuka. Sai can manzon Allah sai ya juya, yana juyawa sai tambaye shi, ma za tu haddisu fi nafsika, wato me kake sakawa a cikin zuciyanka? Sai ce la shay ya kani. Ai karɓi da munafiki, munafiki sai ya rantse da Allah, maganin shi sai police. To saboda haka sai manzon Allah sai daga hannunsa, hannu mai albarka, hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dafa a kirjinsa. Yana dafawa, kafin manzon Allah ya cire hannunsa sai ya ji a duniya ba wanda yake so sai ma'aikin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allah.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Hakika manzo ya zo a gare ku.
عزيز عليه ما عنتم.
Aya, me yasa ka kai ni Tauba? Ka dawo da ni karatu na nan mana. Ya kai ni suratul Tauba, ƙarshe boda. To bari ku ji abin da yake faruwa. Sai wannan mutumi sai ya farka, ya falla a guje, sai ya je guje Sayyidina Abubakar. Yace, Sayyidina Abubakar, na yi zunubi. Yace, ya zunubin ka? Ai Allah yana gafara. Zunubin ka ya girman ta? Yace ya kai faɗin sama da ƙasa. Yace, kai, ai zunubi na ya fi faɗin sama da ƙasa. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, a to ba waje, ba waje, kar ka za min bala'i, ban waje, ban waje, ban waje, ban waje. Kun gane? Sai Sayyidina Abubakar sai aka ce sai ya kore shi a tarihi. Da ya matsa sai sake aka ce, to ka je gidan Umar mana. Wani suka gamu da shi suka ce, to je ka gidan Umar. Sai ya je gidan Umar. An ce ya je gidan Umar, ya gaya ma Umar. Umar ya ce, ya zunubin ka? Ya ce, ai zunubi na ya fi faɗin sama da ƙasa. Ya ce a'a. Umar ya ce, ya fi faɗin sama da ƙasa? Ya ce eh. Sai ya ce, Umar ya ce, sa'ati. Ya ce ina zuwa. Yana tafiya sai abin nan wanda suke cabinet, wanda suke wurin suka ce, wallahi in baka gudu ba takobi zai cire, ya cire wuyanka.
Ka gudu kawai. Haɓa ya sake fallawa da gudu, sai ya rikice, sai kuka yake, yana ihu, yana birgima, yana tuba, yana birgima, yana tuba. An ce yana jeji, yana ihu, yana kuka. Sai aka saukar da wannan aya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka ba face rahama, tausayi ga bayin duniya. Kai mai tausayi ne. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya taba zuwa wajen shi, ya ce ina ganin ma'aikin Allah, da aka shirya tukku na Ƙuraishawa, aka wawwatsa, aka yi farfaganda, aka wawwatsa, mawaka suka yi waƙa irin na zambo, suka ɓaɓɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun yi wannan, Hassanu bin Sabit, manzon Allah aka kawo kujera aka aje a cikin masallacin Madina da muke zuwa na, aka aje. Manzon Allah ya ce mujibuhum, gaya musu.
صلى الله عليه وسلم.
An yadda kai waƙe, sharar musulunci an yadda ku yi waƙe, babu laifi. Kai bi manzon Allah sallallahu mai yabon manzon Allah ma, inda za ku ji taskokin shi yana da kyau. Ba don babu lokaci ba da na rera muku wani kaɗan kun ji. Wani da muke makaranta muna rera. To a taƙaice dai sai aka ce masa wato shi rahama ne ga mutane. Aka ce an je an nemi wannan, wancan tarihin kenan. To amma gashi ba mu ba da karatu a
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Allah ya ce sai muka aiko musu wato da manzanni wani bayan wato waɗansu bayan waɗansu.
كلما جاء أمة رسولها.
Duk lokacin da manzannin muka aiko musu, sai su karyata manzanni.
كذبوا. وأتبعنا بعضهم بعضا.
Allah ya ce shashi su wato ga shashi, sai muka bi shashi su da shashi wajen hallakarwa.
وجعلناهم أحاديث.
Allah ya ce sai muka mai da su wato suka zama history, wato suka zama tarihi.
وبعدا للقوم لا يؤمنون.
Allah ya ce nisanta ga barin rahama ya tabbata ga mutanen da ba su yi imani da annabawansu ba.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا.
Allah ya ce sai muka aiki Annabi Musa, wato Annabi Musa shine dan Imrana, Imrana dan Kahat, Kahat dan Azar, Azar dan waye? Na faɗa muku nasaban, ba ku hadda cewa to zan daina faɗan nasabobi, ba ku ganewa. To bari ku ji: Musa Ibnu Imrana Ibnu Kahat Ibnu Azar Ibnu Lawi Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim Khalilullah. Wannan shine nasaban Annabi Musa. Daga yau in ba ku hadda cewa to na daina, zan daina. Sai ku sani in ta gagare gagare kawai, ku ba ku haddacewa, ba ku rubutawa. To zan dinga saka kyauta. Wane ne zai gaya mini nasaban Annabi Hudu ga 100,000? Nasaban Annabi Hudu mun faɗa jiya ko ban faɗa bara ma? To wa zai gaya mini na Annabi Nuhu a gurguje? Mun ba shi minti 1. To na sa muku tax, na sa muku doka, tunda ba ku bayar ba, kowace ce sai ta kawo 1,000 gobe a zuwa ajiya nan. Kowa sai ta kawo 1,000. Kai ka san da ina da kuɗi ba arama 1,000 suna zai rage abu na ma buhun gero ne za mu saya. To kace wai menene?
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا.
Kace wai me?
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
To bari ku ji wani abu. Abin da yake faruwa shine Allah madaukakin sarki sai ya ce wato me ya kace?
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Allah ce sai muka aiki Annabi Musa wato da ɗan uwansa shine Annabi Haruna.
بآياتنا وسلطان مبين.
Bi ayatina wa sultanin mubin, da ayoyi mu wato da hujjoji wanda suke bayyanannu, in ji Allah.
إلى فرعون وملئه.
Bari mu wasa ƙwaƙwalwa ko mu wuce? To malamai suka ce menene ake nufi bi ayatina, da ayoyinmu da muka aiki Annabi Musa? Suka ce me ake nufi da wannan? Wasu malamai sun yi maganganu, sun ce bi ayatina shine an aiki Annabi Musa wato ga sanda, ga kuma ainihin hannu, sa'an nan ga kubla, ga dammu, ga kuma jarada, ga kuma bafadiya, ga kuma wannan min sinin, ga kuma cikowa tufan. Wannan su ne ayatu mufassila ko waɗannan su ne ayoyi daki-daki wanda aka aiki Annabi Musa da shi, miracle da Annabi Musa ya zo da shi. Lokacin Annabi Musa mutanen sun matsa da sihiri, idan ba da haka ya zo ba, ba za su saurare shi ba. Kuma Fir'auna ya kai shekara wajen 300 yana tsiya, kuma well educated Fir'auna. Dan in kun ji siyakin ayoyin, Yadda ya ma mutanen sanda ya musu divide and rule, sai ce Musa fa ya zo ne, bai ce shi ba.
هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Ya ce in hazani, waɗannan mutane guda biyu, Annabi Musa da Annabi Haruna, yuridani, wato suna nufin ne an yi kuma, wato su fitar da ku, min ardikum, daga cikin ƙasanku na Misra, wa ya zahaba, kuma ya tafiyar, bi ɗariƙatukum misla, wato addinin da kuka tadda iyayenku su ya tafiyar da su, ya tafiyar da su. Kaga sai ya kisa kanshi a ciki, kaga zai divide and rule, ina zai zuga mutane, ina fata an gane. To sai mutane sai suka hazala, suka kubula, suka damu da wanda annabi da Fir'auna da ya yanka hannun mutanen nan da suka zo suka yi sihirin nan, sai su ainihin yan fadan sai suka ce atazaru Musa.
أتذر موسى وقومهما.
Yanzu za ka bar Musa da sauran Bani Isra'ilan da suka yi imani da shi? Ana ma yau kanka baya ba da caji. Za ka bar Musa wato da jama'ansa liyufsidu, don su dinga yin barna? Sai Fir'auna sai ya ce to yanzu tun da haka ne zan bi su. Shine sai ya shirya ya bi su, aka shirya dawaki, aka gasa mishi nama ana akuya, ya tashi ya bi, ashe ajalinsa ne. Dama wata rana kin tashi kin yi breakfast ɗinki, breakfast ɗin da kika yi, to kin ci abincin ƙarshe a duniya, ba za ki ƙara ci ba. Wata ko shayi ta sha, to ta sha shayin ƙarshe. Wata kunu ta sha, kunun ƙarshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in zaka ci abinci ka dinga koyi da Islam. In ka zo ka yi bismillah, ka wanke hannu saboda corona, saboda virus, ka wanke hannunka. In ka wanke, sa'an nan kuma ka san billah, ka ce bismillah. In ka ce bismillah, duk shaidanun da suka kewaye abincin, shaidanu har haɗin yawu suke yi idan suka ga abinci, an kawo abinci dage-dage, ga suna haɗin yawu. An tambaye su suna an ce Abdulsalam wa Idi Bali a cikin wani littafi da na gani, Sarimul Battar, an ce a kuna cin abinci? Suka ce muna ci mana. Shinkafa? Suka ce ai shinkafa muna ci. Suka ce ba ku gani ne ma a tarihi aka ce su kashin da muka ci muka jefar, kashin da muka ci muka jefar, in mun jefar da kashin, to in dare yayi sun fito yawo. Shi yasa manzon Allah ya ce in magab da mangariba duk ku shigar da ƴaƴanku ƴan ƙananan nan, ku shigar da su ɗaki, in ba ka ba za su yi gamo. Daga nan sai ka ga yaro an ce yana gudun ruwa, a'a ba ko gudun abin nan ne. Saboda haka to daga nan sai su make mutum. Amma manzo Allah ya ce in an yi masallar magariba, isha'i, to ku sake yara su fito su yi wasa, su yi gwalle, su yi gada, su yi duk abin da za su yi, su yi wasa. Wannan al'ada ce ta yara, dama ana yin wannan. Ba yaron da zaka same shi matashi zaka gan shi ko ya buga ball, ko ya yi langa, ko ya yi kokawa, ko ya yi dan irin wasan yaran na a yi iyo ko wasan, zaka gani dai da wuya mutum ya tashi. Na ji malaman Najeriya ma mafi yawa sai ka ji wannan ya ce shi ya taba buga ball. Kaga wasa ne na yarantaka, ina fata an gane. So su mutanen da kuma mu inda aka bamu labari kamar shekara wajen 2000 da wani abu da aka bamu, 3000 da wani abu ko 4000, 5000 da aka bamu labari, mu suka ce mana a cikin Alkur'ani ya wasan su yake. Bari mu je, bari mu wasa ma ƙwaƙwalwa. Evidence to prove a Qur'ani nake suka fitar min da aya. Ya wasa yake a addinin Musulunci? 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Inna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina.
قالوا يا أبانا إنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Menene inda mata'ina? Ba zan nastabiqu, ai mun je muna wasa ne, muna koyi iyo, ba ga bazara yake ba. To kamin 3000 na. To Alqur'ani, Allah mana sarki ya mana albarka gaba ɗaya. To a taƙaice dai abin da ake nuna mana wannan Qur'ani, wato babu littafin da muke wato muke gadara da shi wanda kuma musulmi zai yi amfani da shi ya riko da shi, shine wato littafin Alqur'ani wanda aka saukar ma annabinmu Annabi Muhammad.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Wato yana so ya muku wato yayi ma Qur'ani yabo wa good recommendation da Allah yayi. La ya'tihim batil, wato Qur'anin nan barna baya zuwa wajen Alqur'ani.
من بين يديه.
Wato ko gaban Qur'ani.
ومن خلفه.
Wa min kalbi, ko bayan Qur'ani ba a samu.
تنزيل من حكيم حميد.
Wanda ya saukar da wannan littafin Alqur'ani ya saukar da ita tanzilun, wato shine ai saukar da wannan Alqur'ani hakimun, kuma mai hikima. Kun san wannan lokaci aka sauke ta?
Ku samu Albidaya wa Nihaya wajen lissafin da aka saukar da Alkur'ani. An ce an saukar da Alkur'ani a cikin watan Ramadana. Watan Ramadana yana da kwana 24 aka saukar da wannan littafin Alkur'ani. Sai ku dan koma baya kaɗan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Suratul Baqara. Wato cikin watan Ramadana Allah ya ce muka ciro ta wato Baitul Izza, baitul wato Baitul Izza, wato Baitul Izza aka ɗauko Qur'ani, shine aka zo mana da shi, ana kawo ma manzon Allah kaɗan kaɗan kaɗan, shekara 23 Qur'ani ya gama sauka. To shi littafin a Taura, a littafin Injil, don daga Qur'ani sai Injil ko? To Injil shi ya sauka, an ce wato yana da shekara, wato yana da kwana azumin Ramadana da wani lokaci da za a saukar a lokacinsu, azumin watan Ramadana yana da kwana 18 aka saukar da a Taura, a Injil na Annabi Isa. Suka ce to a Taura kuma na Annabi Musa an saukar da shi ne wato yana 8 ga wata Ramadana, yana da kwana 8 ga wata aka saukar da Attaura. Sai Zabura na Annabi Dauda, shi kuma suka ce an saukar da shi ne wato an saukar da shi lokacin wato Ramadana yana da kwana 12 aka saukar da Zabura. Wannan shine kace wai me?
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Ai Allah raman mun ji wannan, na fassara shi.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا.
Allah ya ce sai muka aiki Annabi Musa wato da Haruna, muka aike shi zuwa ga Fir'auna. Fastakbaru, wato sai Fir'auna sai yayi girman kai.
وكانوا قوما عالين.
Wa kanu qauman ali. Daman Fir'auna da jama'ansa sun kasance mutane ne masu girman kai, ali, domin Iblis ma an kira shi ali. Amma sai Allah ya ce a nan sai fasara shi Fir'auna, domin ai Annabi Musa a can wani cikin wani wuri a cikin Alkur'ani da Allah ya ce ma Annabi Musa izhaba.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Ba shi ba ne, amma bari in fassara maka abin da ka faɗa. Zaka ji, mu je, zaka ji gaji ba kai ma ba shi ba ne ke. Wani ka ba da shaji yau. Noy alarama andi jiba ma noy dai wodi ko Allah wai kuje jibe da jiba ma. Wato da Allah ya ce ma Annabi Musa ku tafi wajen Fir'auna, sai ya ce an yatruf alaina aw yatagha. Ina inna nakhafa, ina jin tsoro an yatruf alaina, kar yi ya kama ni, aw ya taga, ko ya shi shige ce shine Allah, ya ki sauraro na. Sai Allah ya ce asma wa ara, ni ina ji kuma ina ganin ma ya falu abin da Fir'auna zai aikata ma, bai sai aikata ma komai ba, ku je. To shine a wannan wuri Allah yake ba da labari a nan. Ka dawo sura, ba sai ka buɗe ba tunda na riga na karanta. Sai ka ce me?
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Mun ji shi, na'am.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا.
Wato sai mutane sai suke gaya ma, wato sai suna faɗa wai sai suna faɗa, wato kibɗawan da suke tare da Fir'aunan, sai suna nuna Annabi Musa da Haruna ɗan'uwansa, sai suna cewa anuminu li basharaini, za ku yi imani da Annabi Musa da Haruna, za ku yi imani da waɗannan mutane guda biyu?
مثلنا.
Misalana, ai mutane ne kawai kamar mu, suna ci muna ci.
وقومهما لنا عابدون.
Wa qauma lana abidin. Wato mutanen bayan Bani Isra'ila ba mu muke bautar da su ba, ai su ne bayin mu, su ne house girl, su ne boys din wanda muke ba su wahala. Dan haka yaya don wani ya zo daga cikin su ya ce zai ce wai Allah ya aike shi, wannan bayin mu ya za ku yi biyayya da su?
فكذبوهما.
Sai suka karyata Annabi Musa da
كانوا من المغرقين.
Allah ya ce sai suka zama wato daga cikin mutanen da aka halakar da su a cikin ruwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Allah ya ce hakika mun ba ma Musa wato littafi, wato shine littafin Attaura, wato la'allahum yahtadun, littafin zai shiryar da su.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة.
Sai Allah
وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ce sai muka ba ma Isa ɗan na Maryamu aya ce, da Nana Maryamu da Isa ɗan na Maryamu duka aya ce, in ji Ubangiji. A larabawati ko a bisa wato jigawa ko kuma a waje wanda yake fanko. Wannan in muna so mu fitar da wannan misali sai mun yawo a Qur'ani, amma a taƙaice dai bari muku fassara yadda za ku gane fassarar da kyau, kuma haka ne fassarar yake, haka manzon Allah ya fassara shi. Wato inda Nanan Maryamu ta tsaya, kun gane, ba tana fita ba ne ta je ta yi wanka, in ta je ta yi wanka tsarki sai ta dawo ba. To wajen yana da dausayi wajen. To shine Allah yake ba da bayani a nan, sai ya ce Nana Maryamun nan inda ta je wato ta yi wankan wajen, wato in ya samu ruwa kaɗan zai ba da shuka, in ma ya ji wato sanyin asuba zai fitar da kayan abinci. In ya samu ruwa yana so, in bai samu ba dausayin wurin ya isa ya nunar da abinci. To shine rubuwa, kun gane ko?
ذات قرار ومعين.
To ga tarihin da Ibnu Kasir ya kawo a wannan. Abin da yasa akwai kisosi da ya kamata mu dinga faɗaɗa kisosin domin ku dinga jin abubuwan da yake faruwa, tun da galibi ɗalibai ne suna karatu, ko ba ka bane? Amma in mun fassara muka wuce, yan baya ma za su fassara haka a wuce. Amma in muka yi mun tsokolo karatu, sai ku je ku yi bincike. To Ibnu Kasir ya faɗa a cikin Albidaya wa Nihaya, ya ce wata rana Allahu subhanahu wa ta'ala, hadisin ɗin daga Qatada, daga Qatada ya karɓo daga wajen Abdurrahman, Abdurrahman ɗan Adam, Adam ya karɓo daga Aba Huraira. Ya ce wata rana Aba Huraira, wannan yana cikin a Bidaya wan Nihaya, in kun duba za ku ga wannan magana, wato za ku ga abin da ban rage da na rage ma. Ya ce wata rana suran wato kara meye ne aka saukar ma Annabi Isa a cikin Attaura, a cikin Injil, me aka saukar mishi? Ga abin da aka faɗa mishi a cikin Injil lokacin da Allah yake mishi wahayi. Sai Allah ya ce masa, ya Isa, ni ne Allah, na zaɓe ka, mahaifiyarka tsarkakekkiya ce, na halicce ka, na halicce ka baka da uba, amma kana da mahaifiya Maryamu. An ce mutane guda biyu a cikin annabawa, wato a cikin annabawa guda biyu ba a ambaton mahaifansu, sai dai a ambaci iyayensu. Wane ne? Aka ce na farko shine Annabi Isa, na biyu sai Inusa dan Matti. Amma inda za mu je suran, zan kakalo muku karatu ku ji da hujjojin manya-manyan malamai da za ku ji abin da suka faɗa. Dan Matti, in kun ga an zo za a faɗa sai a ce Inusa dan Matti, amma ba za ka ji sunan baban ba. Ina fata an gane. Annabi Isa kuma, Isa ka gani ibnu Maryama, kaga an hada da mahaifiyarsa, kaga mahaifiyar ake faɗa. Ina fata an gane. To sai Allah yake wahayin, sai Allah ya ce ni ne Allah. Wannan Abu Hurairah ya kawo wannan hadisin, ya ce ni ne Allah, Isa ɗan na Maryamu, wato ni ne Allah, mahaifiyarka tsarkakekkiya ne, ni na halicce ka, baka da wato baka da uba, kuma ni ne na aike ka ka tafi waɗansu wurin ƙabilu, wato da za ka je ka yi musu wa'azi. Kaga shanin shi yasa ba rubuta ba yau, ana manta sunan mutanen da aka aike shi wajen su. To amma zan tuna in ina cikin karatu. Saboda haka a cikin wannan hadisin sai ya ce masa, to ka je wajen su ka yi musu, idan ka je wajen su ka yi musu wa'azi, kuma ka gaya musu akwai manzon da zan turo, ummiyun, manzo ne wanda bai yi karatu ba, walam takarkal kutub, bai je ya nemi karatu a wajen kowa ba, mala'ika ne ke kawo mishi wahayi, ya nuna da wahayi ya nuna cewa Allah ne aike shi. To wannan manzo da zai zo lokacin, tun zamanin Annabi Isa ba aka faɗa wannan zuwan manzon Allah, aka faɗa alamomin. Shi yasa kuke ganin wannan su fadawa da su wanda kuke ga tarihin su ɗin su ba suka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga siffan da aka faɗa, bari ku ji siffan a cikin Injil, bari ku ji siffan. Sai ya ce ka je ka gaya musu, idan ka gaya musu ka ce musu akwai manzo da zai zo bayana, su yi riko da shi, wada wanda zai zo bayan ka su yi riko da shi, ummiyun, bai karatu ba, kuma ga yadda siffan shi yake, kanshi nan wato kansa mai kyau ne, sannan idon sannan baya ciki yana waje, sannan ba babba ba, ba ƙanana ba, idon sannan baƙi baƙin wuluk, farin farin fari sol, sannan kuma wato wuyarsa za ka gani kamar an saka, wato kamar an saka zinari, kamar zinari ne a wuyarsa. Goshin shi za ka gani wato kamar lu'ulu'i ne. Sa'an nan kuma gumin da yake fita a goshin shi za ka ji gumin wato kamar turaren almiski. Wannan siffan shi na biyar, siffan shi daga ƙasan abun nan, daga ƙasan cibinsa, wato daga cibinsa zuwa kusa da ƙirjinsa, wato akwai gashi a wurin. Sa'annan kuma yana da faɗin hannu mai kyau, sa'annan yana da tafin ƙafa shi ma mai yalwa. Sa'annan kuma idan yana haura hawa, Wato idan yana tafiya, zaka gan shi kamar yana gangarowa daga hawa ne, kamar daga ko tudu zaka ga yana tafiya. Sannan idan kuma zai juya, baya juyawa haka da kai, sai dai ya juya duka da jikinsa. Ya ce ka gaya musu har yanzu Saraniyawa, sunan mutanen da aka tura shi wajen su kenan, ina fata an gane. Saboda haka ka gaya musu cewa shi manzon yadda yake kuma, wato yana da wushiriya, yana da wushiriya a haƙoransa, yana da wushiriya. Wannan shine hanyar da za ku gane ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka gaya mana na Annabi Isa ɗan na Maryamu. Da aka gaya masa, sai Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya tambaye Allah, sai ya ce na ga wani bishiya ana kiranta tuba. Tuban nan, wama shajaratu, wama tuba? Allah subhanahu ta'ala, menene tuba? Sai Allah subhanahu ta'ala ya gaya ma Annabi Isa, ya ce tuba ɗin nan wani shajaratun fil janna, wani irin bishiya ne a cikin aljanna. Bishiyan nan kuma Allah ce ni da hannuna na dasa wannan. Yadin hannun Allah, ka ce ga hannun Allah yadda yake, Allah na da hannu, amma ka ce hannunsa yatsa kaza, yatsa kaza, wannan wa su'al laifi ne wannan.
ليس كمثله شيء.
Ba a kwatanta Allah a ce kaza, a ce kaza, wannan laisa ka mislihi shay.
وهو السميع البصير.
Allah yana ji kuma shi yana gani, amma ba za ka ce gashi nan ba. Sai ya ce to shi bishiyar nan, wato ana shayar da ita ne, wato ana shayar da ita da wata irin ruwa. Bayan haka nan kuma tana kamshi, wato kamar jabil. Bayan haka nan kuma wato abin nan tiririnta tana yin kamar tiririn wato miski miski. Bayan haka wannan bishiyan, duk wanda ya sha ruwa daga cikin ruwanta, in ya sha ba shi ba jin kishi har duniya ta tashi, ma'ana har tashin ila yomi kawai, har abada abidina da yake in ya shiga sha wannan ruwan, to ba shi ba jin kishi. Sai Annabi Isa ɗana na Maryam sai ya ce Allah ka bani ruwan nan isha. Ya ce a'a, wannan ruwan ba zan ba da wannan ruwan ba. Ruwan nan tunda ka tambaye ni ruwan nan, na aje ma wannan manzo da zai zo, shine Annabi Muhammad, shine zai sha wannan ruwan, sai kuma al'ummarsa, duka al'umman duniyan nan sai al'ummarsa ne za su zo su sha wannan ruwan. To gashi kuma lokaci yayi, ya cika mana karatu, bai yiwa mu ƙara, in mun zo gobe sai mu faɗaɗa karatu. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mini albarka. Kuna ga bakin ciki da ni, Allah ya mini albarka.